To, mu dawo gehen harkar fannin lafiya. Ya kasance ciyaman na kwamitin a harkar kula da kiwon lafiya a zauren majalisar tarayya. Wani irin ƙoƙari yake yi bisa ga wannan mukamin da yake da kuma jagorancin da Allah ya bashi na al'ummar yankin Wuri, Ingaski da kuma Shanga? A jimawa ba, ko kuma in ce bai wuce shekara ɗaya ba, aka samu ibtila'in zuwa makarantar kwalejin kimiyya a cikin garin birnin Yawuri, inda 'yan ta'adda suka shiga suka fasa makarantar suka kwashi ɗalibai, wanda a halin yanzu akwai wasu daga cikin ɗaliban an kuɓutar da su, wasu kuma har yanzu ba su samu damar 'yancin yin moriyar rayuwa ta walwala da ya kamata ɗan adam ya zauna ba, suna can cikin hannun 'yan ta'adda. Wani irin ƙoƙari ko yunƙuri shi wannan wakili nasu yake yi a naka mahanga domin ya ga ya kuɓutar da su? Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu mai suna IMS Online Television. Wato tasha ce mai yunkurin kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. A yau a cikin shirin nan naku mai farin jini, shirin Siyasa Rigar 'Yanci, mun samu bakuncin wani matashi haziki mai kuma fashin baki akan lamuran da suka shafi siyasa, wato Alhaji Dahiru Aliyu Kalgo. Alhaji Dahiru, mu ne maka barka da shigowa wannan zaure.
Barka da zuwa, ina yi muku barka da war haka kuma.
To, masha Allahu, gashi Allah ya kaddari ka shigo cikin wannan zaure namu siyasa rigar yanci, inda za mu feɗe biri har wutsiya. Wato, idan zan fara maka tambayoyi, shin wane irin alfanu al'ummar yankin Shanga, Yawuri da kuma Ingaski suka amfana, duba da cewa suna da ɗan majalisa mai wakiltar su wanda aka fi sani da suna Dr. Sununu? Wani irin alfanu ko kuma romar demokuraɗiyya al'ummar wannan yanki suka kwankwada ƙarƙashin jagorancin shi?
Masha Allah. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mai muku barka da wannan lokaci, barka da kasancewa tare da wannan gidan TV mai albarka. Ni sunana Ɗahiru Aliyu Kalgo, mazaunin garin Kalgo ne. Sa'an nan gashi na san jama'a za su yi mamaki a ce ɗan Kalgo ya koma yaba, ko kuma a ce kyautata zato, ko kuma a ce kamar ya koma tallau, ko kuma haɗin alherin wani ɗan siyasa wanda ba yanki ne ba. Alhamdulillahi, zan so in fara muku daga bagire. Dama ita siyasa abu uku a siyasa. Na farko wakilci, na biyu kasafin kuɗi, na uku samar da doka. Zan fara da na farko, abinda ake ce ma kasafin kuɗi. Ta yaya al'umma za su samu wakili wanda zai wakilta su a majalisa, wanda idan an yi kasafin kuɗi na shekara zai yi tsayin tsayin daka ya ga cewa ya samo musu, su ma an ba su cikin nasu haƙƙi, wani kasafi wanda za a zo a yi musu ayyuka da kuma sama musu ababen more rayuwa?
To, zan iya cewa shi wannan wakili na yankin Yawuri, Shanga da Ingaski ya yi hubbasa wurin ganin ya an soma waɗanda ya wakilta haƙƙinsu.
Gaskiya alhamdulillah, ya yi hubbasa sosai wajen ganin cewa ya anso musu haƙƙinsu. Ta gehen abubuwa da yawa, akwai fannin lafiya, karatu, harakan tsaro da dai sauran abubuwa, ayyukan yi waɗanda yake ya an soma yankin Yawuri haƙƙinsu sosai a majalisa. Abu na biyu, wakilci. Ana son shugaba ya kasance shine idanu, kunne da kuma gani ko ji na waɗanda yake wakilta. A duk lokacin da ya ga za a danne musu haƙƙi, ko kuma ya ga za a yi musu wani abu wanda bai kamata ba, ko za a danne abin da ya kamata a basu na haƙƙinsu ba a basu ba, ya yi tsaye tsayin daka ya gar cewa ya anso musu, ko kuma suna nema a anso musu haƙƙinsu. To shi a jagora wanda zai wakilci wannan tafiyar wurin ganin cewa ya ƙwato musu nasu haƙƙi. Sa'an nan abu na uku, doka.
Abinda ake nuhi da samar da doka, ɗan siyasa ya yi tsaye tsayin daka wurin ganin cewa ya yi abubuwa da dama waɗanda za su samar da ci gaba, musamman ta fannin ilimi da kuma tsare yanki ne waɗanda yake wakilta, wurin ba su ababen more rayuwa domin guje ma ɓatanci ga gwamnatin da ke tafiya.
To gashi ba da jimawa ba, ko kuma in ce bai wuce shekara ɗaya ba, aka samu ibtila'in zuwa makarantar kwalejin kimiyya a cikin garin Birnin Yawuri, inda 'yan ta'adda suka shiga suka fasa makarantar suka kwashi ɗalibai, wanda a halin yanzu akwai wasu daga cikin ɗaliban an kuɓutar da su, wasu kuma har yanzu ba su samu damar 'yancin yin moriyar rayuwa ta walwala idan ya kamata ɗan adam ya zauna ba, suna can cikin hannun 'yan ta'adda. Wani irin ƙoƙari ko yunƙuri shi wannan wakili nasu yake yi a naka mahanga domin ya ga ya kuɓutar da su?
Alhamdulillah, gaskiya ya yi ƙoƙari sosai, saboda lokacin da wannan ibtila'in ya faru ya yi gaugawa ya zo a nan Yawuri kuma ya gana da mutane. Sa'annan ya ɗauki waɗanda aka jikkata ya kai su asibiti, ya ɗauki nauyin maganin su har zuwa warkewarsu, ya ba iyayen yara haƙuri, an shiga daji neman waɗanda suka ɓata an samu su. Sa'annan alhamdulillah an samu nasara har an kwato wasu daga ciki. Sa'annan iya ƙoƙarinsa da ya yi a fannin tsaro Yawuri, kowa ya sani ta'addancin da ya kunna kai, ba dan da an samu sa'a Allah ya kama mashi ya yi tsaye a majalisa an ɗauki mataki ba, da yanzu abin ya wuce tunanin mutum. A halin yanzu ya yi ƙoƙari, akwai bariki da ya kawo a garin Yan Gaski, wadda yake wannan barik da ya kawo gaskiya shi asila azata suna nan Yan Gaski, kuma an ba su temporary sun zauna, wanda yake hina nan hina ƙoƙari wurin ganin cewa an gina musu wuri wanda yake permanent na nasu. To kaga a nan fannin tsaro gaskiya ya yi iya ƙoƙari na wurin ganin cewa an samu kwanciyar hankali.
To mu dawo gehen harkar fannin lafiya. Ya kasance ciyaman na kwamitin a harkar kula da kiwon lafiya a zauren majalisar tarayya. Wani irin ƙoƙari yake yi bisa ga wannan mukamin da yake da kuma jagorancin da Allah ya bashi na al'ummar yankin Wuri, Ingaski da kuma Shanga?
Alhamdulillahi, gaskiya gefen lafiya ina mai gaya ma ko da awa 3 za ka ba su a wurin ga, ba zan iya liso ma ababen da ya yi ba. Alhamdulillahi, kaɗan daga cikin ababen da ya yi gefen lafiya, ya yi gyaran asibitoci kuma ya gina asibitoci, inda daga ciki ko a kwanakin nan an je an yi bukin aza primary health care wadda yake ya taɓa yin irin ta cikin shekarar bara a Libata, Shanga Local Government, wadda babban asibiti ta primary health care ya gina a Libata, irin ta ce za a gina a nan Mararrabar Yawuri, inda mai martaba Sarkin Yawuri da yake shi uba ne kuma jigo ga tafiyar Honorable Dr. Yusuf Tanko Sununu, kuma gare shi ya samu tarbiyya har ya yi karatu na matakin digiri, kuma gare shi ya samu tarbiyya ta mutunta mutane, inda duk abin da zai yi gaskiya yakan nemi albarkar wannan bawan Allah. Muna addu'a Allah ya saka mashi da alheri. Gaskiya ya yi asibitoci da yawa, inda yanzu a gatana ana yi a nan Mararrabar Yawuri. Sa'an nan in an gama ta cikin shekarar ne yake so a gama ta, za a yi wata a nan Gumbi. Baya ga haka nan ya yi outreach wanda yake ko one week ba a wuce ba a nan Yawuri da Shanga da Yan Gaski. A nan cikin General Hospital Yawuri an yi aikin idanu ga mutane kyauta, inda a yaƙin neman zaɓe ya yi magana cewa za a yi wannan aikin idanu ga mutum 500, inda shekarar bara ta wuce an yi ma mutum 400. Bana an samu sa'a an yi ma mutum 117, sun tahi mutum 517. Kaga har ma ya wuce adadin abin da ya ce. To kaga ko shi wata nasara ta aka samu. Sa'an nan ya yi aiki na outreach na masu ciwon shuga da masu hawan jini, inda bara mutum 500 masu ciwon shuga aka ba magani. Bana masu ciwon shuga an ba mutum 445 magani, da kuma yanda za su kula da kansu dukka an koya musu. Sa'an nan baya ga wannan ya yi aiki wanda yake an yi aiki na masu ciwon hernia, ma'ana gwaiwa ciki, wanda yake aima mutum 182 tsakanin Yawuri, Shanga da Yan Gaski. Kaga ko shi gaskiya ya taka muhimmiyar rawa a fannin lahiya. Sa'annan kusan Yawuri ya santa da yawan maciji, wanda yake yadda muke da yawan kadangare a nan cikin garin Birnin Kebbi, haka Yawuri take da yawan macizai, inda yake maganin maciji gaskiya a da Yawuri in zaka bincika In maciji ya sari mutum, ba za su iya sayan magani ba, saboda ya halin yanzu kuɗin maganin maciji a kasuwa naira 130,000. Ta ya talaka zai iya samun naira 130,000 da za a yi ma ɗan shi alluran maciji? Amma cikin ikon Allah, wannan bawan Allah yanzu ya kawo alluran maciji, tana nan ana yi, inda yake a da ga sati kowace local government akan samu kusan mutum biyar masu saran maciji wanda suka rasu. Amma yanzu cikin ikon Allah gashi an magance wannan abin, ko mutum guda ba a samu wanda zai rasa rayuwar shi. Wannan maganin da ya kawo, an samu mutum 413 waɗanda suka karɓi alluran maciji, inda idan za ka lisa kuɗin za su kama naira miliyan 35. Ko bukin nan da aka yi a last week, cikin week ɗin nan da ya wuce, ya kawo alluran maciji ta miliyan 17. To kaga gaskiya ya yi ƙoƙari sosai a fannin lafiya. Baya ga wannan, akwai mata waɗanda ake yi ma tiyata na masu juna biyu, masu haihuwa. A da ba su da kayan aiki a General Hospital ɗinsu, sai dai a ɗauko mace mai juna biyu a zo da ita nan Medical Center ko kuma Sir Yahaya. Amma a yanzu ga gaskiya cikin ikon Allah, ta shi da yake kasancewa shi chairman na health committee, gashi Allah ya ba da nasara, yanzu ga suna tsayi nan asibiti General Hospital Yawuri ana yi musu aiki, inda an yi ma mata 1,467 aiki masu juna biyu. A da duk jihar Kebbi, Yawuri ta yi kowace ko kuma kowace local government yawan mata masu mace mace masu juna biyu. Amma yanzu ga an zauna a yin observing, jihar Kebbi Yawuri tana cikin kalilan, ita a baya ga yawan mace-macen mata masu juna biyu, inda yake kawo gaskiya an samu ci gaba sosai. Idan za ka lissafa waɗannan kuɗin, gaskiya ya kashe kuɗi naira miliyan 55 ga waɗanga mutanen mutum 1,467 da aka yi ma wannan aikin na tiyatan masu juna biyu. Ka gaskiya gefen lafiya ya ba da gudunmawa sosai a Yawuri, Shanga da Ngaski.
To jama'a masu kallonmu da sauraro, gashi mun ɗauko jawabi kuma lokaci na so ya yi muna halin nasa. A bisa ga haka muke roƙonku da ku shiga ku danna muna subscribe, ku kuma danna muna alaman ƙararrawa domin ku ci gaba da samun rahotanninmu idan mun ɗaura. Za mu ta yi hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu. To jama'a masu kallonmu da sauraro, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci inda muka nisa kana muka sha ruwa, yanzu kuma hirar za ta ci gaba. Alhaji Ɗahiru, kamar gashi lokaci yana muna harara, da me za ka iya kullewa duba da cewa ɗan majalisar ku mai wakiltar Shanga, Yawuri da kuma Ngaski ya yi huɓɓasa musamman wurin ganin an kawo ma al'ummar yankin makaranta ta kwalejin kimiyya da fasaha? Me za ka iya cewa game da wannan?
Alhamdulillahi, kwasan Yawuri ya san ƙasa ta wadda take ta tara tarihi na ilimi. Yawuri ƙasa ta wadda ta tara malamai na addini da kuma na boko. Inda yake idan za mu ɗauka marigayi Prof Mahadi, gaskiya kowa ya san ya taka rawar gani wurin ganin cewa an samu ilimi sosai a Yawuri. Sa'annan mai martaba sarkin Yawuri, Dr. Muhammad Zayyanu Abdullahi, profesa ne a biology. Kowa ya san Yawuri Emirate tana da manya-manyan malamai, tana da manya-manyan 'yan boko waɗanda suke cikinta. Gaskiya ta tara tarihi sosai, ƙasa ce mai ilimi. To kaga kawo wannan makarantar wani babban ci gaba ne aka samu a Yawuri, inda yake a tarihin Yawuri kwasanta tana da manya-manyan 'yan boko, daktoci, tana da furosososhi. Zan ɗauka daga makarantar da kace, gaskiya an samu nasara sosai. Ita wannan makarantar, Honorable Dr. Yusuf Tanko Sununu shi ya yi huɓɓasa wurin ganin cewa majalisa ta amince an kafa wannan makaranta a Yawuri. Domin mi? Domin a ƙara samun ci gaba. Ina mai tabbata ma zuwa gaba in ka shiga Yawuri ba za ka babbance ta da Birnin Kebbi ba. Saboda dalilin mi? Dalilin wagga makarantar, na farko matasa za su samu aikin yi. Na biyu, neman ilimi zai yi sauƙi, inda a da sai 'yan Yawuri sun bar garin Yawuri sun tai wurare da dama wurin karatu. Yanzu kuma kaga makarantar ta zo cikin gidansu. Na uku, mai ƙaramin ƙarhi mai sana'a zai samu jari, sana'a sai za ta bunƙasa. Yawuri za ta cika da baƙi, za ta ƙara bunƙasa, ta ƙara yawa, ta ƙara faɗi. Inda yake a gehen ilimi ba a nan ɗaya tsayawa.
Duk wanda ya mataki na makaranta secondary school, idan ya gama, Honorable Dr. Yusuf Tanko Sununu yakan sai mai JAMB, free form JAMB yake basuwa ya je ya rubuta JAMB. Idan kuma ka samu admission a jami'a, idan kai namiji ne, yakan biya ma accommodation. Idan mace ce, yakan bata ₦30,000 ta ƙara a registration a mataki na digiri ko kuma diploma. Idan kuma wanda ya ke mataki na HND ko kuma digiri na biyu, wato masters, zai ba shi ₦50,000 shi ƙara duk shekara shi registration. To ka ko nan babbar gudunmuwa ta basuwa a fannin ilimi. A wuce wata 3 zuwa 4 ba, a nan College of Health and Science nan birnin Yawuri, nan Yawuri, ya biya ma ɗalibai waɗanda yake masu karatu 'yan asalin Yawuri kuɗi 7,700,000 na kuɗin accommodation, registration da littafai da dai sauran tarkace na abubuwa na karatu. Ka gaskiya ko nan an samu nasara sosai wurin ba da gudunmawa akan fannin ilimi. Sannan akwai program da yasa wanda ake kira Graduate Program, wanda yake za a ba matashi taki da injimin ban ruwa da kuma iri da kuɗi, zai je ya yi noma ga shekara. Idan ya ɗebe abin noma, zai mai da jari, riba ko nawa ya samu ta zama tashi. To ka gaskiya ko gehen more rayuwa ya taka muhimmiyar rawa a nan.
Masha Allah, masu kallonmu da sauraro, gashi Malam Dahiru ya ɗauko jawabi kuma lokaci ya yi muna halin nasa. A bisa ga haka, duka-duka nan za mu kakkaɓe mu ja labulen wannan shiri. Ku shiga dai ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun rahotanninmu idan mun ɗaura. Mun gode.